Risala tashin yau. To za mu koma can inda Allah ya ce mana ɗin nan kusan karatu na satin da ya wuce dai gaba ɗaya na Alhamis da Juma'a. To tsakiyarsa za mu gutsuro inda ya ce alladhina kazzabu bil kitabi wa ma arsalna bihi rusulana, wa'inda sai ƙaryata da littafi da abin da muka aiko annabawan mu da shi. To dama akwai wani abu da aka aiko annaba da shi bayan littafi, shine muka kawo masayan maganganu na Ahlul Baiti. Ana kiran kitab Imam Ali salamullahi alaihi wa ma arsalna bihi. In ka ƙaryata Allah ka ƙaryata saƙon annabi ka shukaf na farko. Kuma sannan ana kiran alkitab, ana kiran wa ma arsalna bihi rusulana kuma wilayatu amirul mu'minin shine kitab. Wa ma arsalna bihi rusulana kuma ita ce wilaya da aka ce man kuntu maulahu shine. To haka kowane annabi ya zo da saƙon littafi kuma ya zo da wasiyar wanda za a bi. Kuma kamar yadda na kana ce babu wani annabi da ya wasiya aka bi. To kaga da waɗanda sai ƙaryata da littafi kafirai tsantsa kenan. Wa ma arsalna bihi rusulana su kuma sun ce sun yarda da littafin, amma kuma wasiyar da aka yi sai suka sauka. Hasbuna kitabullahi, an lura yawwa. To akwai wanda suka cokam sun hada da littafin Allah da wali da wasiyar sun kafirce. To ma mu wasu yarda da annabi ballanta ne ma kuma sun ce wasiyinsa. To shine to a dunkule sai ya ce mana to wa'annan din ya ce fasaufa ya alamuna, da sannu za su sani. An lura ma'ana in an je lahira kamar ya ce imana idil aghlal fiya, na lokacin da za a samu su maruruwa a wuya gobe kiyama. Mai wulaya ba shi ba maru, amma wanda ya je babu kwalliyar wulaya a wuyansa to dada ba an ce wanda ya mutu ba igiyar wulaya a wuyansa ba ya mutuwar jahiliya, to shi kuma sai je a makala masa igiyar wahala a lahira. To ita ce aglal ɗin nan fi anaqihim a wuyayensu, wasalasil da sarƙoƙi, yushabuna ana silala su. An gwada mana silalan da za a gwada mana kwatance da kwatamin nan na Jakara ko na abatuwa, a ce yana tafarfasa sai a saka mutum kamar in ka yanka kaza ai ana fige da ko, to kan a fige da ƙarfi ake figar, ana silala ruwa ne ya tsoma ta a ciki sai ya salɓe. To shine yushabuna. Thumma fin nari yusjaruna, sannan kuma sai a soya su a wuta. An silala wancan karin na mana misali da naman sallah ko za a tafasa sannan a tace ruwan sannan sai a suya daban. To su ma a lahira wannan azabar lahira ce ai da za a yi a wuta. Za a silala su a dagwalon mai ɗoyi na dagwalgwalo mai ga ɗoyi ga zafi, sannan kuma fin nari yusjaruna, sannan kuma sai a gasa su gashin tsaf a yi tare su kuma a wuta. Sun maƙila lahum, sannan suna hakan ba su mutu ba sai a ce musu aina ma kuntum tushrikuna, ina ababen shirkar taku da kuka ɗauka da a nan duniya shi ma da ɗaya ne. An lura da shi da Allah kuka bi shi a madadin Allah ta'ala, suna ina? Min dunillah, kuma bayan Allah. Qalu dallu, ana ce ai sun bata, su ma ba mu san inda suke ba. Can sai wani ya gano ai wanda ya faɗi wannan magana ya kwamsa masa ce kai ba haka ba ne, bal lam nakun nad'u min qabli shay'a, ba mu taɓa bauta komai ba, ai ba abin da muka taɓa bautawa da mun mu. Kazalika yadhillu Allahu al-kafirin, haka Allah yake wa kafirai lo a lahira. A loba sai sun zurma ya da su gane ai sun yi kure. To nan dai su suke musu a kansu. Shi wannan ya ce ababen bautan ma ba su gansu ba, wani kuma ya zaburo ya ce a ba mu taɓa bautan komai ba ya Ubangiji. Kaga kai ya jawo musu kenan ko. Sai ka ce zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi al-haqq. Wannan shine congratulation da kuka rinka yi a ban ƙasa ga abin da bai cancanta a yi congratulation da shi ba. Ba an yi congratulation da celebration lokacin da Buhari ya ci zaɓe ba? Yawwa, daular Allah ce ta kafu. Ya cancanta mumini ya congratulation da Jonathan da Buhari da ma wanda zai gada nan gaba duk iri ɗaya ne. Duk dai gwamnati ce ake kafa ta ƙarƙashin waccan gwamnatin da aka baje ta ɗan Fodiyo, aka kafa kishiyar ta ɗan Fodiyo, kuma har yanzu bata canza zane ba, a ita ne ake a ciki. To me na congratulation? Ko yau wani sabon shugaban ƙasa ya ci kai murna, to ya yi daidai da kai murna da lokacin da Turawa suka rushe daular Najeriya ka cika. Ba da ƙuri'a ba ko da me aka zaɓe shi, ai a ƙarƙashin wancan tsarin ne. To bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi haqq, kuna yin murna da farin ciki a abin da bai cancanta ba. Amma abin ban mamaki, ba har ma wasu suna yin maulidin yancin ƙasa ba, wanda kuma suke hana maulidin annabi wanda shine bilhaq. Kunna nafrahu bilhaq, amma suna kiran mu da kafirai mushrikai. Su kuma sun kasance suna yafrahuna fil ardi bighairi alhaq, suna bikin maulidin ƙasa ba tare da Allah ya ce ai ba, ba da haƙƙi ba. Wani haƙƙi ne? Shine haƙƙin Allah akan bawa in yi maka ni'ima kai me? Ka gode. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ko qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidhalika falyafrahu. Ita ta sa muke maulidi ai. To su sun hana mu, sun ce to nan Allah in an je lahira ce kun yi maulidin ƙasa, kun yi kaza kaza, alhalin duk bai da alaka.
Ga wanda aka ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, wanda yake girmama sha'air din Allah, sha'air kuma shine raya al'amarin duk wani alami na addini, duk wani sha'air na Allah. In ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an san me, ba sai ka yi wa bayani ba, in dai ga mu'mini ya san ma'aikin Allah ne da ya zo da sako. In ka ce Nana Fadima yar manzon Allah ce, in ka ce Ali halifa manzon Allah ne, in dai a cikin musulunci ne. To amma sai aka ce wannan, to gashi nan Allah ta'ala gobe kiyama ya ce ga yadda za a yi wa inda aka sulala ɗin nan, za a yi musu bayani dalilin su shine suna congratulation ga abin da Allah bai ma san da zaman wannan abu ba. Kaga ya ma wuce shirka ko? To shikenan. A wa ma kuntum tamrahuna, kuma kuke takama, kuke murna kuna takama. Tamrahuna ifrahi farin ciki ne wancan ga abin da bai kayan farin ciki zaka iya yi ga abin da ya halarta, ga abin da bai. To shi kuma wannan tamrahuna shi kuma takama ce ga abin na jiji da kai da girman kai. Sai a ce masa udkhulu abwaaba jahannama, ga kofofin jahannama nan buɗe, kowane zone su zo su shige da jagoransu, khalidi na biya kuna masu dawama a cikin. Aka ce fa bisa tir, ka gani ko da jahannama mathwal mutakabbirina, makoman masu girman kai. An lura, fasbir inna wa'adallahi. To shikenan mun zo inda muke so mu tashi nan. Wannan da amana bayanin halin da to kai ya rasulullah aka ce masa fasbir, haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wannan masu ƙaryace ƙaryacen ba su kawai. Fa idza fa imma nuriyannaka ba'd alladhina idhum aw natawaffayannaka, abin nan fa ilaina yarji'u. In ma mun karɓi ranka ko mun gwada maka halakar su da faɗa wasu halin ka suka yi, ko mu karɓi ranka kafin nan ka bar su a duniya su yi congratulation har wala yau dai cewa babu shi. Yanzu da aka harbi zai wasu ba sun yi congratulation ba, bil haƙƙi suka yi? Kaga ba bil haƙƙi suka yi ba. Duk abin da suka faɗa ai bisa ƙarya ne, cewa an harbe mu ai zagin sahabbai ake, ai suwaye sahabban, ai an sake addini yanzu ba ma mazhaban malikanci ake ba, shi yasa duk a karkashe su gaba ɗaya. To yanzu da aka harba ɗin ya ka gani harbin ina yiwo kwana? Yanzu ga nan dai ana ta harba harbe, ko ba ka lura ba, ga nan yanzu ana ta harba harbe saboda to su ma haka yake, wannan ba ya da bambanci. To yanzu shi sai riga shi ya ga da sai da almajiransa mun ga faɗawa halin ƙanakayi na su al'ummar da muke a cikin su din, ba mu mutum ba, saboda Allah yana da manufa da su. Duk abin da ake wa'azi ne ake mu an kaɗa an kaɗa ya su ji su ci kai kai fa ka san fa dama abin da aka wani hanyar Maiduguri da wasu suke cewa wai ni yan shi'a nan ma me suka yi ne daman can wannan ɗan iska mutum ya harbe su. Kaga sai yanzu ya fara tunani kenan. A gani ya mace to abin da kuka yi aka canza muku kuɗi. Ko me kuka yi aka canza muku kuɗi? Kaga za su ce oho, su ma ba su sani ba ko? To mu ma haka. In ka tambaye mu me muka yi Buhari ya harbe mu, me kuka yi ya canza muku kuɗi? Idan da laifi to mu in kuma babu bakin zalunci ne, to mu mata nan aka fara ji yayi kuturu ya ga mai ilimi ko? Yawwa, to saboda haka wannan shine. To sai aka ce wala qad arsalna rusulan min qablika. To wannan shine magana da Allah ya kawo. Duk wannan maganganun da aka masu masalsalai, ka san wannan da an faɗi yadda za a yi nan da kwatance ga abin da muke, musamman sulale ɗin nan da waye mutum zai gwara wara, dama abun Allah aka koyi sulale, ce iya abun sa aka koya. A sulale nama sannan a soya. Azabar irin lahira ce haka za a yi wa 'yan wuta. Bai yadda bai garau, sai Allah ya ce ai ba su kawai. Wala qad arsalna rusulan min, mun aiko annabawa kafin ka da irin wannan maganganun, ko mun aiko annabawa har wala da rusul allazina kazzabu bil kitabi wa ma arsalna bihi rusulana, da abin da muka aiko shine muka ce wilaya. Can an ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul kai balligh ma unzila ilayka ko wa in lam tafa'al fama me fama ballagata risalata. Akan me take magana? Wilayar amirul mu'minin. To kaga ashe wannan risala din ita ce a yin ake nufi. Kitabun din shine alin, risala kuma shine bin kitab din. An lura? To ma arsalna bi, to mun aiko rusulan annabawa, aka yi mana jami'i, rasul ƙwaya ɗaya, rusul jam'i na annabawa. Mun aiko annabawa manzanni kenan ce min qablika kafin ka. Minhum man qasasna alayka, daga ciki mun baka labarin wasu, wa minhum man lam naqas alayka, akwai wanda ko magana zama bai maka ba. Ka duba fa, daga cikin manzanni wasu mun baka labarin su, wasu ma ba ma baka labarin su ba, ba kawo kisan su ba. Mun ɗauki wanda muke da garar da abin kwafa a wajen su a kwafa. Wa ma kana li rasulin ay ya'ti bi ayatin illa bi idnillah. Amma ba wani annabi da ya kasance zai zo da koda aya ɗaya ne, ma'ana alamu da yake nuna cewa shi ɗan saƙon Allah ne. Min qablika minhum man qasasna alayka ay akhbaruhum, mun baka labarin su, shine ya ce ka Musa wa Isa, kaman Annabi Musa da annabi Isa dukkaninsu annaba ne kuma mursalai, wa gairihima da wasunsu daga cikin mursalai.
Wa minhum man lam naqasus alaik, akwai inda kuma ko labarin su bai ma ba, ban baka kissar akhbaruhum labarin su ba kasairil anbiya, kamar sauran annabawa alkathirin masu tarin yawa. Subhanallah. Wa ma kana li rasulin, ya ce amma duk dai wannan gungun na annaban da ce wasu na baka labari ba, amma ba wani annabi da yake kawo alama mu'jiza ko hujja akan wani abu da yake illa bi idnillah, sai Allah ya ce yi kaza. Mu'jizatin illa bi idnillah, sai da idinin Allah, ai bi amrihi. Ka gani ko? Faqtira wa haula ya alaika bi an ta'ti bi ayatin iqtirahum batilun. Wannan kiran da wayannan suke yi, su kirkiri wani abu su ce kai musu kaza, ina ne na ɓannataccen kire. Ka san sai mutum ya zo ya kagi wani abu haka kawai wanda ba shi a layin ma ma'ajiz. An wa manzan Allah, an wa abin da ya shafi a imma ko ba na mun yi magana mutumin da zanen zaki fa ya gani, inda gaske da ku da kakanku akan gaskiya yake ce da wani imami, na dan manta Imamu ma da na kawo, Imamu Hassan ne ko wanne ne, ya ce masa in gaske ne haka ne wannan zanen zaki, wai ya zama zakin gaske ya sako ya cinye shi, shi yana ga shi ga gagarau ya zo ya cinye shi. Imam Hassan ya ce haka kace? Ya ce eh. Ya ce to kai ka ji zaki kawai ya giri zaki, zanen yanzu ya tashi daga zane kuma ya sako kuma ya cinye shi kuma ya koma ya zama zanensa. Aka yi ta zazzara ido. To ikitirahin aya kenan. Ba wani annabi da yake zuwa da aya sai da izinin Allah, ba wani imami da yake zuwa da mu'jiza sai da izinin Allah. Amma waɗanda suke kago wani abu su ce a yi musu kaza, sun kago shi ne don su ɓannata saƙon Allah. Amma kuma duk da hakan su suka ƙirƙiro ɗin, su suka jawo a yi musu, sai a yi musu. An lura? Sai misali a tarbiyya da aka ba na ima an ce la ta tamannawul liqala adu ko kakwai buri, kakwai fatan alaka waƙiya. Abin da wannan hadisin yake nufi, kar ka ce alaka waƙiya an daɗe ba gwama ba, a nemi sabati, haka aka ce. To haka nan su ma kuma wanda suke a gefe ba su iman da Allah, kar da kansu su nemi cewa a gwada mana aya in gaske kaza ne a yi mana kaza. Mun ga yadda aka yi da mutanen Annabi Salihu, na kata Salihu suka nuna in gaske kai da gaske Allah ne ya aiko ka, ga dutse nan maga taguwa ta fito daga ciki, kuma ta fito mana da ciki, in ta fito da cikin ta haihu a nan, ta ce ta yadda kai annabin Allah ne, ɗan da ta haifa shi ma ya ce mana kai annabin Allah ne, kuma aka yi haka kuma sai ya ƙaryata. A bajet ɗin Allah Annabi Salihu ba batun taguwa, amma sai suka zo suka yi ƙaga. Haka nan lokacin manzon Allah iktarabat sa'a wan shaqqal qamar, ba batun wannan wata ɗin, amma suka zo suka ƙaga suka ce da annabi in gaske ne kai annabin Allah ne na ƙarshe, ka ce wannan watan ya sauko, kuma in ya zo kai ya to a dunkule ya rabu biyu, ɓangare ɗaya ya zo ta ɓangaren daman ka ya kewaya kai ya ce ya yadda kai manzon Allah ne ya koma, ɗaya ɓangaren ya zo ta ɓangaren hagu ya kewaya kai ɗaya ya ce ya yadda kai manzon Allah ne ya koma, kuma su haɗe in ka isa. Manzon Allah kuma ya kira watan, kuma ya yi haka, kuma ya koma, kuma suka ƙi sallama. Ku duba ku gani jama'a. To shine ikitra'i na aya. To ba wani annabin da yake kawo aya sai da umarnin Allah. Saboda haka amma kuma su mutane 'yan ta'adda ya zo su ƙirƙiri wani abu su ce a gwada masa aya kuma a yi, kuma su ga ayar kuma sai su ƙaryata da ita. To wannan ta fi waccan wanda Allah ya ce a yi. Wannan ai zaɓa suka yi, sun zaɓi wanda suna ganin cewa bai zai taɓa yiwuwa ba ne a yi, sai suka zaɓa, sai aka yi musu, kuma suka ce ba su yadda ba. Abu Jahal ko lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji da ya dawo, da ya bashi labari ya ce ɗana na ji an ce ka ce wai ka je masjidil Aqsa a daren nan, kuma gashi mun yi waye gari da kai a Makka. Ya ce eh. Kuma daga can ma ka ce wai ka je sama har sama ma har ka ma wuce ta bakwai. Ya ce eh. Ya ce to ma shi ba ma zuwa masjid, kamar yadda a ce wani mutum ya ce ya je Lagos ya dawo yau, jiya kuka rabu da magariba, sai ce maka ya je Lagos kuma ya dawo kuma gashi da safa a gida. Sai daga can ma Lagos ɗin an ce ma ya har ya wuce ma sama, ba ma duniyar wata ba, duniya da ya duniyar da ba komai, ba wanda ya taɓa zuwa. Ya ce to shi ya ma ajiye Lagos yanzu saman akan ta za a yi magana. Ka je sama? Ya ce eh. Ya ce daga kafa ka ɗaya. Manzo Allah ya ɗaga. Ya ce to kaka sauke ta, ƙara ɗaga ɗaya. Sai kuma ɗaga ɗaya kuma yana haka, sai ga annabi a sama. Ya ce ko ɗan ƙara ba bai ce ɗan gaba magani. Sai manzo Allah ya kamar ina matashin yaro ƙaƙƙarfa yana hawa bene cap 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 kawai ya sama. Ya ce tsaya tsaya haka. Ya ce ɗana tsafin naka ya yi girma lalle.
Allahumma Muhammad. To kaga wannan shi ma Abu Jahl ne ya nema, ba ayar Allah bace da ya saba yana sa annaba su gudu, a'a kaga suka yi. To saboda haka a nan gundan mu fahimci wannan ayar da Allah ya kawo mana, me da zai ce ba wani annabi da yake kawo aya sai Allah ya bashi izini, ya bashi umarni kaza dan a gane wannan, amma su kuma yanzu su kirkira. To saboda haka yake faqatira wa haula'i, kirkira aya wa'annan su kago bi an ta'ati bihi bi aya, ka zo musu da wata aya, iktirafun batilin, suna yi ne wai dan su kure ka, ba wai dan Allah ba ne, ba dan su ba ne ba, a'a yi suke kawai dan su kure ka. Fa idza jaa amrullah, idan umarnin Allah kuma ya zo musu bi azabihim, da yi musu azaba fi duniya, a nan duniya, Awal akhirah ko al akhirah, qudiya ai hukima bainal muhiqi wal mubtili, an yi hukunci tsakanin mai gaskiya da mara gaskiya, bil haqqi da gaskiya, bi injazil mu'min, ta hanyar tsamar ko baiwa mumini lada, a tsamar da shi daga wahalhalu, wa ihlakil kafir, da kuma halakar da kafiri, wa khasira. Yanzu an gama mana, an lura wanda suka kago ɗin nan duk suka kago aya aka yi musu suka karyata, ya ce to ka bar su, ranar da za a je ranar kiyama da Allah ta'ala zai yi hukunci da gaskiya, a wannan gun ya ce hunalika, a wannan gun khasiral mubtiluna, wa'annan masu ƙaryatawar da masu ƙago abin da za su jayayya da annabta, to sun taɓe, sun yi hasara. Wannan rana in ta zo, rannan sun taɓe, sun yi faɗuwar wars, ta ɓare da su. Ka gani ko? Su waye mubtil? Ne ce ahlul batil, ma'abuta ƙarya, li'anna al'azaba ya'khudhuhum hina zaka, domin a nan azabar wannan aikin da suka yi, duk abubuwan da suka yi, ba mu ji an ce a take nan Abu Jahl ya faɗi ya mutu ba ko? Sai da ya je can. To lokacin da hukunci ya zo kenan tun daga nan duniya zuwa lahira. Allahu, Allah ɗin nan da ake magana a kansa, ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-an'ama, ay huwa alladhi khalaqa lakum al-an'ama, shine khalaqa al-an'ama, ya halicci dabbobin ni'ima, lakum dan ku. An lura? Shine ja'ala, in an ta fasara za a ce khalaqa lakum al-an'ama, shi halittar muku dabbobin ni'ima, shine ɗauko daga kan raƙumi, abin da ya shafi saniya, abin da ya shafi tinkiya, abin da ya shafi akuya, su ake kira da an'am, dabbobin ni'ima, dabbobin da ake ci. A gani ko? Shine ya ce me litarkabu minha, dan ku hau wata daga ciki, wa minha ta'kuluna, daga ciki kuma wata ku ci, kamar irin akuya da su tumaki ko. Kaga wannan ba a dora masa kaya a Hausa, dai irin wanda in sun burin ƙasa ɗin nan, shi ma dai ga bai wuce ƙananan yara su rinka hawa ba, amma dai in dai aka hau su an zalunce su, saboda ai ba ai bayan su dan hawa ba. Kaga in ko aka hau su to an zalunce su. A dai daura dan jallo ne da dan wani abu na kayan ruwa a dora musu a gadon bayan, haka dai in tinkiya ta kai ta komo, haka za ga masu kiwo suka dan dora wasu yan butuka da yan ƙananan abu, amma dai su ba na hawa ba ne ba misali. Amma irin su raƙumi da sa za a hau, kuma sannan za a me ake ce maza, za a ci. Ka gani ko? Litarkabu minha wa minha ta'kuluna, ku hau daga ciki, daga ciki kuma wata ku ci namanta. Ka gani ko? A ci a hau raƙumi da doki, ai da raƙumi, afuwa kan maciya doki su ce na ce musu ko, ai akwai aya da an ce a walkai alkaila ne ko kuɗan tuna ma aya walkaila wal baghala litarkabuha wa zina, da doki da alfadari, litarkabuha wa zina, dan ku hau ku kwalliya ne. Yawwa, dan kada na yi kuɓu da haji a ce ashe shi ba sa cin doki, a mu ma cin doki saboda mu gani ba, kuma in ba sai mu ci doki ba. Yawwa, shi yasa suke doke doke maciya doki. Yawwa, ba su iya wa'azi ba ya duka. Ka gane ko? Kal ibli ya ce kamar raƙumi. Yawwa, to kun ji namu na ci. Wa min ha ta'kuluna, daga ciki kuma ku ci naman su har wala yau. Shine ya ce kal baqari wal ganami wala kum fiha manafi'u, kuma a cikin wayannan kuna da abubuwan amfanai. Shine abin da ya shafi kallabar nonon su, ko tinkiya in ta haihu ko akuya, ko akan tatsan nono, musamman dai na akuya aka fi a tatsa a yi abin da ake kira da daƙashi ko na farko, ko wani abu mai daɗi kamar an soya kwai. Wal jildi ko fata, za ku iya yin buzu, za ku iya ɗinke laya, za ku iya sitaiki su a idan an kama nan ana yin ma riga da zuwarki ko wa sha'ar da gashin su ana amfani da shi wajen mun ga lubud da aka kawo mana a cikin sujudu alal ardi ko, shi ma ana yin kwalliya da gashin dabbobi. Akan daga wani gun ma ana kiwata dabbobin dan gashin ne, duk bayan wata 6 sai a yanke, sai a kuma ci gaba da ba su abincin da gashin zai dawo, za a gasi haka inda aka ci gaba za a ana wali tablugu alaiha ai Bi rukubiha, da kuma dan ku cimma muradanku, shine wali tablugu alaiha hajatan, saboda ku cimma wata haja ta ku. A gane bi rukubiha ta hanyar hawanta, wa hamliha, da dora mata kaya, ila hajatin, zuwa wani buƙata, fi sudurikum, da take cikin kirazanku, fi safari, a halin tafiya, wa hamliha al-athqal, da dora mata abubuwa al-athqal masu nauyi, kamar irin su raƙumi. Ai kaga ko za ka ga an sa masa kaya jirgi buhuna, wani in aka sauke, in aka dora ya kurkura, sai ga ta dan daga raƙumi ɗaya. An gani le isaliha, saboda ya kai muku ita ila amakiniha, ya zuwa bigiran da kuke buƙata a kai ta. In shanu ne a daura masa garma da sauransu. Wa alaiha fil barri, kaman a daga ciki kuma akwai waɗanda su kuma kuke hawa akan abin da ya shafi fil barri, a tudu kenan. Wa alal fulki, as-safina kenan, fil bari, a kogi, ita kuma tuhmaluna, ana ɗaukar ku. Tuhmaluna mabani lil majhuli, ba a ce tahmiluna ba. Tahmiluna azqalakum alaiha, kuna ɗora kayan ku, amma aka ce tuhmaluna, ana ɗaukar ku. To kenan da kan raƙumi da kan saniya da abin da ya shafi kan jirgin ruwa, ashe matuƙin Allah ne. Haka ne, tuhmaluna ya ce mana shi ne yake yi, in ba izinin Allah ba, ba abin da zai tafi da duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ka gani ko? To shine yake cewa ana ɗaukar ku akai, ayya hamulukum Allahu kaji, Allah sai ya ɗauki ku. Da Allah da Annabi a nan gurin, ‘yan haƙiƙa an suka ce da direban jirgin ƙasa ko na ruwa Allah ko yaya za a ce musu a nan? Ka san ai dama irin nan ne ai hezi kwana ko ya hamulukum Allah, Allah ya tuka ku. Ko mota wannan ne gani ita ganta Allah ne yake tafi da al'amarin mota. Shi yasa in tsautsayi ya zo ba za a ce shi direba ma in ya cika ma girman kai, to Allah yana jaraba sa da wannan abu, za a je wuce mai. Ai irin nan gun in ba daidai ba bi irin mu ba, to sai ai ta faɗuwa. To irin wannan sai ga Allah ya jarabe shi kuma sai an je gun da ba ma matsalar ba sai ya faɗi. Ja kaga nan kuma ya ce eh shi akai. To so ake tuno ya gane ai ba shine direban ba, Allah ne. Ko baka lura ba, dan ko ka hawo mota Allah ne mai tukawa. Haka ne ko? Menene ma addu'ar da ake karanta ta hawa mota? Wa qalar ka buya ko bismillah majirai hawa murta a ku hau da sunan Allah mai tuƙa ta. In jirgin ruwa majirai hawa murta mai gudanar da ita ko kuma mai tuƙa ta. Ashe Allah ne. Yanzu za ka mota ya kalli ce kai malam ya sunanka, sai ce maka sunansa Abubakar, ka ce bismu Abubakar. Na'am, saboda shine direban ai motar da jirgin. Ashe shi wannan kenan zaman wucin gadi a madadin Allah yake. Haka ne. To saboda haka sai mu lura da kyau. Akwai wasu abubuwa da yan hakika in suka faɗa, to kai sai ka dana ka hakikance a ina suka yi ɓatan kan ko yawwa, to sai ka bar su kawai. Magana ne suke kwakwalwarsa haka ta fahimta, ba sai ka bi masa kun yi rigima ba. Allah ne yake tuka jirgin ƙasa da na da sun kama wannan aya kuma kila sai ka rasa da su. Ba wa Allah ya ce mana shine yake tuka, in shine ya zama ko baka lura ba. Yasa saboda haka sai suke kawo wasu abubuwa na daban-daban daban. To nan dai mun ji ga aya ta biyo da mu hanya ko. To Allah shine mai gudanar da abin da ya shafi jirgi, ce ya hamilu kumullah, Allah ya ɗauke ku akai hatta tablugu maqasidakum, har sai kun je inda kuka dosa a cikin ta. Ka gani ko? Wa yurikumullahu ayatihi, kuma Allah ta'ala ya ta gwada muku ayoyinsa, ai kwarewarsa, iyawarsa a ciki. Ashe ba direba yana wasa da motoci ba hanya yana tafiya, lokaci an zo ne yayi kaza yayi kaza. Yanzu wannan duk kwarewar ta direba ce. Na Allah ya ce a cikin jini amma wa yurikumullahu ayatihi, Allah zai dinga gwada muku kwarewarsa a kai ayatihi. In a jirgin ruwa ne yanzu, in kawo jirgi yana tafiya, allo da kaya ga ku akai, inda wannan daga cikin ku zai sullo ya ba da zudum, an daina jin labarinsa. Ko wani ɗan dutse a hannunka da ya sullo daga hannunku, in ya faɗa ruwan shikenan labarin sa ya tafi. Amma aka shi jirgin yake tafiya haka, direban ne ya daddafe shi? Waye ya daddafe shi kenan? Allah ne yana so ya mana wa'azi ne sai ya yarda jirgin ya tafi da mu akan ruwa. An lura da wannan abubuwan? To bari mu tun da mu ba bubuɗawa muke ba, muna dai misali ne da ƙwaƙwalwa za ta dawo daidai ko. Wa yurikumullahu ayatihi ay dalaili tauhidi, dalilai na cewa ya kamata a yarda Allah na shi kaɗai ne, in ba Allah ba zai iya mana irin wayannan abubuwan. In ka tsaya ka kalla abubuwan can an gani ko na tauhidi wasa'iri sifati da sauran kuma siffofi na Allah madaukakin sarki. Yace fa ayya ayatin lahi tunkiru, Da wace a nan me abun musu a nan? Me abun musu a nan? Yanzu in Allah ta'ala ya ce da raƙuman duniya kar su ƙara yadda, ya yi ko Jibril ya ce Allah ya ce da raƙumomin duniya kar su ƙara yadda a hausu, ya ka gani? Da shanu kar su ƙara yadda a yanka su daga yau, kai ƙara ganin wani sa ya yadda na sallah an yanka shi. In Allah ya ko mala'ika Jibril ta hanyar da ya dace ya gaya musu ya sanar da su, ya kuke tsammani yau sai dai ka ji muzahara fa ta raƙuma da shanu. Ya aka yi ce an samu hayi daga sama an ce a daina ci, ko sai su fito zanga-zanga musamman ran sallah ce wallahi an daina hawan mu a ara masa baki daga yau Ubangiji ya ce kan mu ƙara yadda a yanka duk sanda yadda aka yanka shi dan wuta ne. Ya ka gani? To da'a da suke mana saboda Allah suke wa da'a, Allah suke yi wa da'a, sai yasa suke mana biyayya. Dan ƙaramin yaro ga ya jawo raƙumi na bin sa baya da labo da labo, shi yake bi? A'a, Allah yake bi, Allah yake yi wa biyayya. An lura an ce har yanzu daga cikin dawakai in ya ga ana shirya shi ya ɗauka kawai annabi ne zai hawa tafi Badar. Za ga doki har doki yake ana sa masa kaya. Haka malamai suke cewa yana zaton ko annabi din ne zai hau, ko amirul mu'minin salamu alaihi sarkin yaƙi mijin sai da Zahara, sai ta ɗauki. To yanzu da Allah ya ma masalla ala Muhammad wa ali Muhammad, dan Allah da annabi mahayin doki bai kamata in zai hau doki ya ce assalamu alaikum ya rasulullah ba, ai zai ji daɗi shi ma dokin. Amma in kawo doki ka ɗura ashan, akwai wani da na sani a yankin gabashin Minjibir ɗin nan su Kano, daga Minjibir abin da ya yi gabar ɗin arewa, ana ce masa ɗan kura. Shi wani yi bismillah zai hau doki mafaɗuwa yake, in zai hau sai dai narka ashan kaza kazan uban nan kai sai doki ne ga nace wannan kashi amma da doki yana munna za a ce bismillah ala musalla ala Muhammad ya dirka ashan. In ya sauka daga dokin kuma in ya gana ma in nan garin ya zo ya ce shi ba zai tafi gida ba, kawai ka juya ka tafi, kuma dokin ya koma gida. Kuma ka ko ya ɗora masa kayan cefane ya tura shi kasuwa. In an je a ɗauko takardar a baya a gani sai a bashi abin da za a ce ya dawo ya kai gida. In ya ce masa zauna zauna, kwanta sai ya kwanta, miƙe tsaye sai ya miƙe, ya hamma ya hamma, dubo nan sai ya dubo, bu wancan bi shi ya bi ka. Ga mai farar riga can je kai tabansa gidanku za ku je can, silken da zai ɗaure kai na can sai ya tabinka, sai ya ɗaure ka. In ya je kuma ka ɗaure shi a gidan, in ya gida kuma ba sai an ɗaure ba, bi shi ya nuna ma inda za ka kwanta sai na dawo. In kwana nawa zai, in ya zo na ya kwanta ba zai tashi ba sai ya dawo. Sai ya zo ya ce to tashi mu tafi, sannan sai ya miƙe. Haka Allah ya hore masa doki yake yi, amma shi kuma kun ga ɗura ashe yake. Yanzu wannan ya je lahira wannan dokin shi ya yi wa Allah biyayya a matsayinsa na ɗan adam ya bi shi. Walaqad karramna bani adama ko wa amallakum fil barri wal bahri ko. To kaga ainihin wannan ita ma aya ce. To wannan sirrin sai ya fito mana a nan gurin, kaga inda Allah yake faɗa ko. To tuhumaluna nan Allah ne yake ɗauka a mu akan duk wani abun hawa, kuma shi ke tafiyar da shi da izinin Allah suke yi, sai ya zama mu kuma mu sai mu lura. Yace fa ayya ayatul lahi, yawa kamar haka ne. Yace to wace aya Allah kuke musu a nan gurin? Me wannan gun a fagen wanda duk ba Allah ne ba? Shi wancan dan kuran saboda yana matsafi ne ko kai akai? A'a, Allah ne yake gwada masa aya saboda ya gane shi ya dawo, ya san ba yin kansa ba ne ba. To ine ke tunkiruna wanda kuke inkari, ka gani ko ankara yunkiru abin nan, to shine tunkiruna shine na inkari. Wace aya kuke inkari a nan? A abubuwan duk da aka faɗa Allah ya ne, wanne ne kake ganin bature ne yake yi? Ka san wani mutum in kwakwalwarsa tana da ɗan rawa, in jirgi ya ce kai nasara ba dama, kai bature ba dama, kai ba bature ba ne ba, ba bature. In ka san irin tawassulin da suke yi kafin su yi mota sai ka sha mamaki, ko su yi wani abu. Me yasa ga mafi yawan mota giyar ta ba ta wuce biyar? Duk lissafin bature biyar biyar ne, ɗaya dai ko biyu, in ɗan ƙaramin abu ne biyar biyar, abin da duk mafi yawa biyar biyar kamar me yasa? Wani sirri ne? Suna da labarin jirgin duhu ai, kuma sun san su, sun fi mu sanin sa. A Taura akwai, a Linjila akwai, a Zabura akwai, akwai, akwai. Kuma sun san wannan su ne a remote control na Allah ta'ala. Kuma ya ce da Allah ya taimake su don wannan ɗin. Kuma sun san wa'annan ɗin nan su ne mabuɗin lahira. Zai ce a su dai nan ɗin dai. Kamar yadda Fir'auna yake ya tawassuli ce Ubangiji na ce da mutane za a yi ruwa gobe, kakka ban kunya, ka san ni ba abin da na ba abin da na mallaka, matsiyaci na nake. Ya ce ka abin kunya, lahiran da duk abin da aka yi mun kai mun na yarda. Ai musu ruwa gobe zan gaya musu kaji Allah to ya ce gobe za a yi ruwa, misali zan yi ruwa, haka ma zai faɗa, ta zai zan yi ruwa. An lura?
Akwai wani mutum ne wata rana ya wani labari ya yi kama da wannan na Fir'aunan da Allah. Wani an yi ɓannan ruwa a yankin Hadeja ko? Akwai wani tallafi haka da wasu bayan Allah da za a kai ko? To da aka kammala komai ɗin da za a kai, buhuwa ne 1000 aka tanada za a gaya masu ɓannan ruwa. Sai aka ce mai biya za a yi daga cikin wakilai na sai a harka, ya kamata a samu wani alami babba da zai alamta cewa wannan abin daga almajiran sai ne. Aka ce to ya za a yi? Sai aka kirawo abin nan inda ya kamata a kira. To ku wa kuke ganin za ku abin ganin? Ce to shikenan, tunda yankin wane ne a yankin, bari mu ce ya zo, kuma ko ba komai da rawani da abaya a jikinsa ko? Ce eh, to shikenan, to bari mu kira wane ɗin nan, sai a ce shi ya zo mu je a ya jagoranci abin ne. Amma su dai masu haɗa kayan su suka haɗa kayan, kuma a madadin su sai haka suka yi tabarrukan almajiran sai ne suka haɗa su ba da tallafi. Sai aka ce to can ɗin ma da ake dama aka ce wane ya ce kai wannan fa mahaukaci ne kai bai, amma dai to shikenan, tunda shi ɗin kuke so dai to ya je ɗin. To shine wai garin da ya je wani ina so ne yanda Fir'auna yake Allah zan yi ruwa kawai yana zuwa yi wancan ɗin sai ya bayani cewa kaya ne daga sai ne bugo man waya ya ce masa ya zo ya kawo kaya na tallabi, ba wanda ya cancanta ya wani gefe ce ƙarya yake, sai aka riƙe shi, ƙarya yake wala ba haka ma wannan ko ba ka to wani wace irin rashin lafiya ce. Eh, wasu ne ba suka haɗa kansu ba, suka sha wata su yi a madadin zai a'a shi kawai na zai saki bayani shi ne kuma buhu dubun ma sai aka rage ko ina aka yi da sauran ba zan faɗa adadin da aka raba ba, ko ba zan faɗa adadin da babu ba, ko ka ji a ɗaga rigar mutum a ce yana cikin za ko an ga cikin ya yi girma. To kaga irin wannan kenan, Fir'auna haka yake Ubangiji sai ya limi limi ya ce in ma lahira ce zai da, amma da ya zo ya ce dishi yayi shi ne ya yi, ko baka lura ba. To irin wannan kenan misali ne ya biyo da mu. To saboda haka ayoyi ne wa kulluha jaliyatun wadiha, ayar a fili take kuma a bayyane ƙarara. Saboda haka wacce kuke musu? To nan za mu yada zango, na ga an mana tambaya afalam yasiru. Saboda haka nan muka yada zango a wannan, sai Allah ta'ala ya kai mu abin da ya shafi gobe kenan ko Juma'a. To Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa al'umma annabi da iyalansa tsarkaka. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin.